Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan channel tamu mai suna Bishara TV Channel. Tare da ni mai karatu Musa Muhammad Sani, inda muke karanta muku littafin Sabon Al'amari na marubuciya Bilkisa Ibrahim. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Bayan su Yaya Mahmud sun yi mata alkhairi suka tafi suka bar su Kaira da kuka. Allah sarki, Yaya Fahad ji ya yi kamar kai ya tafi ya bar su. Gaba ɗaya fuskarsa ta nuna alamun tausayi, shi ko Yaya Mahmud ko a kafaɗarsa. Badiya ta shiga lallashinsu ta ja hannunsu suka nufi hostel. Tunda suka shiga ɓangaren kwanan ɗalibai suka baza idanu, ɗalibai suna ta harkokinsu, wasu suna ɗiban ruwa, wasu kuma riƙe da robobi irin na almajirai suna nufar wani ƙaton gini inda ake rabon abinci. Wasu kuma wanki, wasu kuwa suna zaune suna hira. Sun wuce wasu ɗakuna kamar uku sannan suka nufi wani ɗaki da ke gefe an rubuta Hostel F. A gaban ɗakin wasu ɗalibai ne zaune a gaban ɗakin. Ga wasu kuma suna kamun kunne a gefe. Wata farar budurwa tsaye kansu da manyan bulalai na darbejiya. Badiya ta ƙarasa inda aka ajiye wata katifa da ke zaune. Wata a cikinsu ta ce, "Badi, waɗannan fa?" Ta faɗa tana nuna su Nur da ke tsaye suna kallon ikon Allah. Badiya ta ce, "Ƙannena ne aka kawo." Wata kuma tana faɗin, "Kai, amma ga su kyawawa, dama haka gidan naku yake, gwanin kyau. I wallahi, na ji ɗazu an kira ki." Ta ce, "I wallahi dama kiran kenan." Wata kuma ta ce, "Badi, ku dai na kula da ku dangin kuma gaba ɗaya ashe kyawawa ne. Kalli yadda ƙannen naki nan suka samu suka yi kyau abinsu. To, za ku iya samun waje ku zauna," take gaya musu. Su Kairat suka ƙarasa saman katifar suka zauna. Ba tare da sun yi magana ba, Badiya ta ce, "Kun ga, bari na canja kaya na dawo." Bayan shigewar Badiya suka tambaye su Dina sunayensu. Kairat ta ce, "Sunana Aisha Sadiq Mutallaf Sardauna, wacce aka fi sani da Kairat. Madina Abdulmalik Mutallaf Sardauna, wacce ni kuma an fi sani na da Dina." Sai ɗayar ta ce, "Maryam Abdulmalik Mutallif Sardauna, wacce ake kira na da Nur." Wow, nice names. ‘Yan mata, aji nawa aka kawo ku? Suka ce SS1. Masha Allahu, ku ‘yan wane gari ne? Suka ce Kaduna. Wata ta ƙwalalo idanuwa, "Kai, tun daga Kaduna aka kawo ku nan yanzu?" Suka ce i, taf, lallai sannunku da zuwa. Suka ce yauwa. Wadda take tambayar su ta ce, "To, mu kuma sunayenmu Salma Bashir," tana faɗa tana nunawa, Shamsiya Kabir, Na'ima Muhammad, Nazifa Sani, Sadiya Sani, sai Badiya wacce ita ce yayar taku. Mu nan ƙawayen juna ne, komai namu a haɗe yake. Muna da haɗin kai sosai fiye da yadda kuke zato, kuma muna da fahimtar juna. Mu dukanmu kuma ku sani gaba ɗayanmu prefect ne, sai a hankali za ku fahimce mu gaba ɗaya. Badiya ta fito sanye da waɗansu riga matsatsu, kai babu ɗankwali kwata-kwata a kanta. Gaskiya tana da gashi sosai. Ta tsaya kan masu kamun kunne tana tambayar wai waɗannan su kuma wane laifin suka aikata Nazi? Nazi ta yatsine fuska ta ce, "Waɗanda ba su ba da ruwan wanke toilet ba ne jiya." Badiya ta dirka wata ƙaton dundu a bayanta. "'Yan iska, dukkanku ku tashi na ganku." Ta kutuntumo wani ashar tana ɗura musu.
Wallahi sai yau sai kun kawo ruwa botiki bibbiyu. Suka tattashi tsaye, wasu ma kuka suke yi. Wata a cikinsu ta ce, wallahi Anti Badiya ni dai botiki na ne ya fashe, kuma na faɗa miki tun shekaran jiya. Na ma gaya wa anti kuma Salma. Salma da ke zaune kusa da Nur ta ce, i gaskiya ne wallahi na tuna kin gaya min mantawa ne. Ki tashi ki tafi, ku kuma ku koma kamun kunnan. Bulalan darbejiya aka ɗebo ta fara lafka musu a baya, duk wadda ta motsa kuma ta riga ta zube sai an sake. Ta yi musu uku uku, su ma sauran duk sai da suka yi musu uku uku, kuma su su ɗin gaba ɗayansu su su biyar ne. Bayan an gama dukansu aka ce su je su kawo ruwan kuma. Su dai su Dina suna zaune suna kallon ikon Allah. Dama haka ake yi a makarantar gwamnati ɗin. Suna nan zaune wasu gayya suka zo wajensu. Su duka babu mai shigar arziki a cikinsu. Wasu suka zauna kan katifun, wasu kuma saman botikai suka samu suka zauna. Suka ce waɗannan kyawawan fa? Su Salma suka ce ƙannen namu ne. Ɗaya cikin waɗanda suka zo ta ce, kai amma yau aka kawo su ko? Shamsiya ta ce, i yanzu ma kuwa. Ya sunansu? Nur, Kairat da Dina. Kai amma sunayen nasu gwanin daɗi. Ni har ma na samu dota, ta nuna Nur tana mai faɗan maganarta. Badiya ta ce, ke ƙannena ne fa na gaya miki, su ba haka suke ba. Wadda ta ce tana son Nur ɗin ta ce, kai Badi, tun da ke ma haka kike, ai dole ƙannen naki ma su ma su zama haka. Badi ta haɗe fuska, kin san Allah Jamsi, za mu hau jirgin sama mu faɗo da ke, in ba so kike mu yi ɓatacciya da ke ba. Ta kutuntumo wani ashar ta ɗura mata. Ni'ima ta miƙe tana kama hannun su Nur, kun ga ku tashi mu je ku canja kayanku kun ji. Sai yanzu su Dina suka shiga ƙaton ɗakin da aka layyata shi da gadaje tamkar asibiti. Gadajen farko suka shiga, an haɗa rukunin gadajen wajen guda shida. Salma ta ce, to kun ga nan ne makwancinku kun ji, kuma nan za ku zauna. Ga ma kayanku nan. Suka kalli inda aka nuna musu, har ma an saka musu katifunsu saman gado, an tura akwatunansu ƙarƙashin gado. Jakarsu ta kaya suka buɗe suka ɗauki kaya na gida suka saka kamar yadda suka ga ɗaliban sun saka. To dama su Nur ɗin gwanayen saka ƙananun kaya ne, don haka ma yanzu su suka saka a jikin nasu. Tunda suka fito ake ta kallon su don ainihin kyawunsu ya ƙaru ya fito sosai a fili. Kusa da antis ɗin nasu suka je suka zauna. A nan suka yi sallar magariba kamar yadda suka ga sun yi har isha'i. Daga nan suka tafi da su wajen rabon abincin dare. Kai su dai yau suna ta ganin abubuwa kala-kala na mamaki. To fa, sai da aka zo wajen kwanciya suka kasa barci saboda tsoro. Suka yi ta juye-juye, Nur har da kukanta. Tana tuna ƙaton gadonsu na gida daga ita sai Dina. A fili ta furta, ya Mahmud wallahi ka cuce mu. Sai wajen asuba barci ya ɗauke ta. Da safe aka sa ɗalibai suka kai musu ruwan wanka, sai dai suna ta ƙyanƙyamin bayan gidan, haka suka daure suka yi suka fito. Shiri suka yi cikin kayan makaranta da wasu yara aka haɗa su suka je suka amso shayi da biredi. Tun da suka karɓo suke kallon shayin kamar ruwan wankin kai. Nur ta ce, kai ‘yan uwa ni fa ƙyanƙyamin shayin nan nake yi wallahi. Kairat ta ce, ashe ba ni kaɗai ba. Dina ta ce, ai ina gama ni zubarwa zan yi. Fatima Ibrahim da aka haɗa su ta ce, kar ku zubar, yanzu zuwa za ku yi ku ƙara madararku da sukari sai ku ga ya yi muku yadda kuke so. Kairat ta ce, i to yanzu na ji batu.
Madara da sukari suka ƙara sannan suka iya sha, amma kasa cin biredin suka yi saboda ba su saba da irinsa ba. Bayan sun gama aka tafi aji da su. 'Yan ajin sun tarbe su da mutunci bare da suka gansu kyawawa. Ai ko kujerun gaba na aji aka ba su suka zauna. 'Yan ajin suka fara iye-iye suna so su kasance da su. Tasowa suka yi dukkaninsu suna ta yi musu gaishe-gaishe don suna son su samu kusanci da su. To su duka ma babu wacce ta burge su, gara ma wata Khadija Umar da Safiya Hashim da Munira Lukman. Su kam sun ɗan burge su don sun gan su wayayyu ne irin waƴanda suke so, kuma kamar ma za su fi kowa ƙoƙari, dama su ne suke nema masu kujerun zama a wajensu. Su Yaya Mahmud kuwa tun da suka tafi kewar ƙannen nasu ta fara gallabar zuciyarsu, musamman ma Yaya Fahad, ji yake kamar ya koma ya ɗauko su. Haka suka iso gida kowa yana saƙawa kansa wasiƙar jakuna. Da yake dare ya fara yi, abinci kawai suka ci suka kwanta. Gidan shiru yau babu sarakan ɓarna. Saif har da zazzaɓi ya yi saboda kewa, an ɗauke masa abokanan faɗan nasa. Haka dai rayuwa take ta gudu da sauri, gidan ba su da labari sai na Nur. Komai aka yi sai a ce da Dina na nan da yanzu abu kaza ya faru. Kullum sai an ambaci sunansu sama da sau 30 a gidan. Ita ko mama idan kana so ka ga farin cikinta ka yi mata hirar su Nur. Shi kam daɗin ya yi kewarsu na yaran nasa sosai. Yau dai na ga gidan an tashi da yawan jama'a. Duk family ɗin Sardauna, family manya-manya duk sun taru a gidan su Nur. A raina na ce, to ko me ake yi a nan gidan? Gashi ƙawayena ba sa nan bare na tambaye su. Ina nan zaune a harabar gidan ina ta raba idanuwa don neman hanyar da zan ɗauko muku rahoto. Can sai na hango Saif zai shiga falonsu. Da sauri na ƙwala masa kira. Juyowa ya yi yana neman mai kiran shi. Ganina ya sa ya nufo inda nake da sauri ya washe baki kamar gonar auduga. Ya ƙaraso yana faɗin, Anty Billy, dama kina nan? Tunda su Dina suka tafi makaranta kika daina zuwa gidanmu. Na yi murmushi na faɗin a'a ban manta da kai ba. Saif ba haka ba ne. Lamura ne suka yi mini yawa wallahi. Ga Islamiyya ga hidimar my sweet Abdul ɗina. Dariya ya ce, to Uncle Abdul yana lafiya kuwa? Na ce lafiyarsa ƙalau wallahi. Yaya kake ya makaranta? Alhamdulillah, Saif ya faɗa yana mai yi mini murmushi. Saif, me ake yi a gidan naku ne haka na ga cike da mutane? Anty Billy, an saka ranar auren Yaya Mahmud ne da Yaya Fahad. Na zaro idanu waje, kai dama aure za su yi? I aure za su yi, dama su Nur ba su faɗa miki ba ne? Na girgiza kai, a'a wallahi ba su faɗa mini ba, ba su ma same ni da wannan maganar ba kwata-kwata. Wa za su aura? Duk aunties ɗin danginmu ne za su aura, su ma 'yan cikin family ɗin namu ne. Yaya Mahmud zai auri Anty Bilkisu ɗiyar Daddy Habib. Yaya Fahad kuma zai auri Anty Ikilima ɗiyar Abba Umar. Na jinjina kai ina faɗin Allah ya sanya alkhairi, yaushe ne bikin? Ya yi ɗan yi shiru alamar tunani, i na ji su mami suna cewa nan da wata 4. To Allah ya kai mu. Sannan su Dina sun dawo hutu kuma. Ya ce i haka ne, suna gida lokacin. Mun ɗan daɗe muna hira da Saif, daga baya na tashi na nufo gida abina. D Zabuwa. Su Nur ana ɗan zabuwa, zuwa yanzu sun gama fahimtar makarantar, sai dai su 'yan gata ne, Su Anty Badi ba sa bari a doke su bare aike, hasali ma sakawa ake su yi musu wani abu. Su Badi suna shanawa a makarantar don har 'yan aji shidan ma tsoronsu suke yi. Kai har ma wasu malaman kwata-kwata ba su da mutunci ma an riga an san group ɗinsu ya yi suna sosai. 'Yan iska ne na faɗa a aji. Idan suna zaune juniors ba sa son bi ta wajensu don za ka iya wucewa tsautsayi ya faɗa kanka ko su aike ka ko su saka ka wani aiki. Har tausa suke sakawa ake yi musu. To su dai su Kairat sun shigo da ƙafar dama don 'yan gatan su Badi ne ko da yaushe suna nane da su. Suna kewar gida don kullum sai Nur ta yi kuka saboda ba ta iya bacci sosai. Yau ta kama ƙarshen sati, tun da aka kaɗa sallar asuba ɗalibai ba su samu damar komawa ɗakinsu ba. Suna can gaban ɗakin Hostel F a zazzaune cikin sanyi. Sai da su Badi suka tashi daga bacci na safe sannan suka je inda yaran suke. Su Dina suna ɗaki kwance ta windo suke leƙen hidimar da ake yi a gurin. Wata baƙa doguwa ta hau saman baranda ta ɗaga kanta sama ɗauke da wata darbejiya a hannunta tamkar namiji, tana hawa tana danna uwar ashariya. Kai dan kaza kazanku, tana ta ɗura musu ashar gaba ɗaya yaran suka yi ƙasa da kayukansu saboda ta ce dukansu su yi ƙasa da kayukansu. Wata da take gefe ta ce ‘yan iska su yi ta ƙwalalowa mutane ido kamar za su cinye su, kamar masu idon mujiya. Duk wanda ta sake ɗagowa ta kalle ni sai na ci kaza-kazanta. A zuciyata na ce rigiji gabji wannan wace mata ai ko manya ma tsoronta suke yi balantana su yara. Babu abin da kake ji a saman barandar sai ruwan zage-zage kala-kala. Wani ma ba za ka san a inda aka taɓa samun shi ba. Su dai su Dina suna daga ɗaki suna kallon sabon al'amari. Haka 'yan aji shida nan suka yi ta bayani daidai daidai lokacin kowa ya saurara yana jin su. Bayanan nasu da yawa daga ciki babu ma'ana. Bayan sun gama jijjige-jijjigensu ne na ashar suka kira 'yan aji biyar saman baranda. Allah sarki, dukansu suka yi ta yi kamar jakuna saboda dama ba a shiri 'yan aji shida da 'yan aji biyar. Bayan an gama loda musu duka aka raba musu aiki kowacce prefect ta ja kasonta. Haka rayuwar makarantar ta ci gaba da tafiya, su Kairat suna kallon sababbin al'amura tamkar almara, wasu su ba su haushi wasu kuma su ba su dariya. Kaduna. Ya Mahmud ne ya fito cikin kwalliya ta ƙasaita. Sai zabga ƙamshi yake yi. A raina na ce kai gaskiya guy ɗin nan ya haɗu. Wannan irin ɗaukar wanka haka? Ya Mahmud matashin saurayi ne kyakkyawa duk da ba za a kira shi da wani abu na aibu ba. To masu sauraro, a nan ne za mu dakata sai a saurari zuwan shirinmu na gaba. Kada dai a manta a danna mana subscribe da alamar ƙararrawa.